Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani tsautsayi mara daɗi wanda ya faru a jihar Kano a ƙaramar hukumar Kwa, inda ainihin wato wani iyali guda suka ƙone ƙurmus, ko kuma mu ce suka mutu sakamakon ɗaukewar lumfashi wanda zafin ɗaki wanda wuta ta sabbaba ya haifar da shi. A kwanakin baya mun gabatar muku da wani shiri na musamman inda makamancin wannan ya faru a jihar Katsina, inda miji da mata suka mutu gaba ɗayansu aka samu sun mutu, kuma bincike nuna cewa su ma sun rufe ƙofa ne gum, ƙarshe hakan ya ajalin su. Inda na kawo wasu labarai wanda na ga wasu daga ciki har mutum biyu na ga wakinsu da ido na, su ma irin wannan tsautsayin ne ya faru da su. A wancan lokaci mun faɗakar da mutane cewa su riƙa kiyayar rufe ƙofa ruf, su kuma riƙa kiyayar amfani da wuta ta yadda za su sata a cikin ɗaki da nufin jin ɗumi su rufe ko ina. BBC sashen Hausa sun haɗa wannan rahoton cewa ainihin wato mahaifiyar waɗannan bayan Allah ta zo gidan ɗanta domin ta ga cewa tun jiya ba su buɗe ƙofa ba, domin ta ga halin da suke ciki, inda ta je ta taras rai yayi halinsa.
Al'amarin dai ya auku ne a garin Kwa cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano a farkon makon nan. Bayanan da na samu na cewa ma'auratan sun kunna wuta a ɗaki kana suka rufe, al'amarin da ya sanadin rasa rayukansu. Jama'a irin wannan lokaci na sanyi sukan hura wuta a mahallansu don samun ɗumi. To sai dai ƙwararru na cewa haɗa wuta sasakai a ɗaki yana da matuƙar haɗari. Farfesa Auwal Umar Gajida babban likita ne a sashen kula da lafiyar al'umma na asibitin Malam Aminu Kano.
Za a iya samun tashin gobara, ko kuma ma in gobara bata samu ba, bacci ya ɗauke mutane suna cikin ɗaki, har ya kai ga cewa hayaƙin da wannan wuta take samarwa, ta yi wuta gawayi ce ko kuma ta wuta ce aka hura bai balbal haka, akwai sinadarin carbon monoxide, wato ma'ana wata iska da take ko ta cikin hayaƙin da take samarwa tana da illa sosai, tana iya tattoshe hanyoyin numfashi, wanda yayin da mutum ya riga bacci ya ɗauke shi yana ta shekar wannan sinadarin carbon monoxide ɗin, ba ma zai san abin da yake ciki ba har sai watakila wannan iskar ta je ta yi masa illa, ta hana shi samun wadatacciyar iskar oxygen wacce ita mutum yake buƙata ya rayu. Inda aka rasa, inda aka samu wannan hali kuwa, za ka ga an rai ya galabaita ko ma an rasa ran gabaki ɗaya.
Irin wannan matsala ce ta riske ma'auratan, a cewar kakar marigayin da ta ji shiru-shiru ba su fito da safe ba har maraice, sai ta balle ƙofar ɗakin.
Da fari da na je ne kan matar, da ne kan matar shikenan he na hige, he na maza na hige ciki, da ne maza na hige ciki shikenan shi ma he na tadda hi a kife. Na taba jikin matar sanyi kalau, na tadda hi ya kifa kansa kan gado, ya dire ƙafafunsa, na kama shi na ɗaga, na ɗaga, na ji gangan, na mayan na ajiye. Shikenan ne ta salati na ce ku zo ku ga ikon Allah, ku zo ku ga ikon Allah. Dan da na aka cika ɗakin aka zo aka gani a yadda ike.
Farfesa Gajida, ƙwararren likitan al'umma, ya bayar da shawarwarin yadda ya kamata jama'a su ɗumama mahallansu da jikinsu don kaucewa faɗawa haɗarin gobara ko rasa rai.
Waɗanda suke da hali sukan kunna hita ta lantarki, wasu kuma su kunna gawayi. To ala ayi halin, in har za a shigar da ita ɗaki, a tabbatar an shigar kafin a yi bacci. Ɗakin ya ɗumama. In ya ɗumama, in za a kwanta bacci sai a kashe, kuma a sa kayayyaki, sutura kenan, masu kauri waɗanda za su rufe wa mutum jikinsa daidai gwargwado ma ta yassara, yadda ko da can cikin dare wannan ɗumin na ɗakin ya ɗan yi sauƙi, shi wannan suturar da aka sa ko bargon da aka rufe da shi zai da taimakawa wajen ɗumama jikin shi mutane, mutum wanda yake kwance cikin bacci, saboda kare kansa daga illar wannan sanyi. Amma dai barin wutar ko ta lantarki ko ta gawayi ɗin a kwanta bacci yana da hatsari, saboda kar a yi, musamman yara ƙanana, a kuma rufa da mayafi shi ma mai kauri. Duk yadda za a yi kuma a riƙa samu iska ta shigo ɗaki, domin mutane za su rufe ɗaki ruf ba inda ma iska za ta shiga, to shi ma wannan yana da hatsari.
Bugu da ƙari, Farfesa Gajida ya shawarci jama'a su riƙa buɗe taga kaɗan saboda iska ta riƙa zagayawa a cikin ɗaki don kaucewa shaƙewa da kuma kamuwa da cutukan numfashi.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗannan ma'aurata, ya sa wannan ya zama musu shahada, ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu, ya kuma baiwa iyalansu haƙuri. Amma game da abin da likita ya ambata da shawarwarin da ya ba da cewa a kiyayi barin wuta a cikin ɗaki da nufin jin ɗumi ko amfani da wata na'ura, wanda hakan zai iya ainihin wato katse wato iskar da mutum yake shaƙa, ya zama da cewa ta gurɓace ta yadda Zai shaƙi iskar da ba za ta yi masa amfani ba, ƙarshe hakan zai iya bayuwa ga mutuwarsa. Wannan abin tun kafin zuwan waɗannan likitoci na zamani, dama likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hane mu shiga ɗaki da wuta. Asali ma Annabi ya hana mu kwanciya da wuta, kamar yadda tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani gida gaba ɗaya sun ƙone, kaf ɗin gidan babu wanda ya rai, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Aka zo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai manzon Allah ya ce: "Inna hadhihi an-nara innama hiya aduwwun lakum, fa idza nimtum fa atfi'uha ankum, fa idza nimtum fa atfi'uha ankum." Manzon Allah ya ce wannan wutar maƙiyar ku ce. Dube na manzon Allah ya kira wuta da maƙiya ce a wajen mu, saboda an halicci babban maƙiyin mu Annabi Adam ne daga wuta. Tsakanin ƙasa da wuta ba ga miciji. An halicci Annabi Adam da ƙasa, an halicci shaiɗan da wuta. To wuta asali ce na shaiɗan, shaiɗan kuma inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shi yasa manzo Allah ce wannan wutar maƙiyar ku ce. Da'iman wuta idan ta haɗu da jikin mutum ba abin da ya rage sai ƙuna. Haka na gobe alkiyama in mutum ya shiga cikin ta ƙiyayya ce nan ma. To kaga kenan wuta ta cancanci a kira ta da suna maƙiyar mutum. Shi yasa manzo Allah ce inna hadhihi an-nara inna ma hadhihi an-nara inna ma hiya aduwwun lakum fa idza nimtum fa adfi'uha ankum. Lalle ne wutan nan maƙiyar ku ce, in za ku yi bacci ku kashe ta. Ku duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu in za mu bacci mu kashe wuta. Malamai a zamanance suna cewa ba dole sai irin garwashin wuta irin wannan ba ko idan wuta, a hatta wutar lantarki yana da kyau duk wani abu da zai iya yiwa ya gobara ana bacci ba a sani ba, yana da kyau a kashe wannan abin. Har da waɗanda suke ba da fatawa ma karkashe ainihin ƙwayaye, sai dai ta dalilin tsaro a iya barin ƙwayaye don gudun kada wani mugun ya saɗaɗo. Amma gurin da za a kwanta zai kyauta a ce an kashe kwan, ko da za a sa wani sai a sa wani mai duhu wanda ba zai ainihin wato ko haskensa ba zai cutar ba. To saboda haka Annabi ya umarce mu, sunna ne duk wani guri da muka san cewa muna mu'amala da wuta mu tabbatar mun kashe wannan wutar, musamman wannan wutar da za ta iya ci dandanan ta balbala. Wajibi ne a kula da wannan dan gudun abin da ka iya biyo baya. Kaga da mutane sun ɗauki wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to irin wannan zai wahala ya faru. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana sama da shekara 1440 da wani abu, kuma ga abin da manzon Allah ya hana din, ga bannasa tana biyo baya. Da haka wannan ma ya isa ya ƙara fito da mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ma amartukum fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Da haka duk umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu kiyaye, mu kiyaye, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya hane mu to akwai cutarwar mu a ciki. Da haka wajibi ne mutane, ba dan likita ma ya bayani ba, ai da ma manzon Allah ya hana ka ka shiga da wuta daki da nufin jin dumi. Ko da za ka ji to ka ji kafin kai bacci. Ita yana ba da shawarar cewa ko da za a dumama daki a dumama kafin a kwanta bacci. Bayan an dumama sai a fitar da wutar. Kafin ya faɗa dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Idan za ku yi bacci ku kashe ta. Kaga kenan Annabi bai hana mu mu kai wuta a cikin ɗakuna don mu dumama ba, tamam mu kula sosai, mu sa ido bayan mun dumama ɗaki mu fitar, kada mu sake mai bacci da ita. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, kuma wanda aka ga gaskiya ne. Duk abin da Annabi ya faɗi to shekaru na bin shekaru, zamani na bin zamani, sai Allah ya kawo wasu dalilai ko wasu bincike na zamani sun zo sun tabbatar da mu'jizarsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Da haka ƴan uwa sai a kiyaye waɗannan mutane da wannan tsautsayi ya faru da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, ya kare mu daga tsautsayi babba da ƙarami, na zahiri da na baɗini. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, Kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai, muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.